Sahihaini Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce cewa laysa minna man laqamal hududa. Duk mutumin da idan musiba ta same shi zai dinga marin fuskar shi, ya gaura wa kansa mari. Shine dalilin da yasa kuka ji mun ce ƴan Shi'a sun zama munafukai, da ya zama suna yanyanka jikinsu a dalilin mutuwar Husaini. Dan Annabi ya hana ka cutar da kanka saboda bakin cikin musibar da ta afkawa wani. Wannan abin da 'yan Shi'a suke yi, kaga sun hura wuta malam, ba takalma, ta kai daga dungun nan zuwa dungun masallacin nan, mutum ya rugo da gudu ya taka garwashin wuta har can dungun. A wasu lokuta idan ta zo da tsautsayi ya kife a ciki ya fara birgima yana ihu, wani azaro shi a mace, wani azaro shi ya sabule, a je a kai shi asibiti. Wai idan ka tambaye su sai suna bakin cikin mutuwar Husaini. To tambayar shi ne, wa ya saka ku haka dan Husaini ya mutu? Allah ne ya ce ai haka jama'a? Annabi ne ya ce ai haka? Ka gansu da kibiyoyi sun ɗaura musu sarƙa da wuƙaƙe, an ɗaura musu sarƙa suna yarfawa gadon bayansu, yana yanka su, jini na zuba, su yarfa nan, su yarfa nan. Wai in an tambaye su me yasa kuke haka, su ce saboda mutuwar Husaini, bakin cikin mutuwar Husaini. Tambayar shi ne, kakan Husaini ne ya saka ku? Waye kakan Husaini? Annabi Muhammadu. Kuma dan Allah jama'a, shin akan in har ya halatta a nuna bakin ciki akan rasuwar wani, shin kakan Husaini ya kamata a nuna bakin cikin rasuwarsa ko kuma Husaini? Me yasa ba sa yi akan kakan? Dan ka gane ba addini ne ya ce ayi ba. Me yasa ba sa yi akan kakan? Ko kakan bai fi jikan daraja ba? Ba za ku ban amsa ba, ko tsoron su kuke ji? Ha? In tsoron su kuke ji, sai ku tashi ku watse ku bani guri. Yayi shine gaskiyar magana. Kakan yafi daraja ko jikan? Magana kenan malam. To dan me yasa ba a yi akan kakan sai ana yi akan jikan? To wannan shine matsalar da zaka gane ƴan Shi'a akan abin da suke ba Allah ne saka su ba, Annabi ne saka su ba. To wannan shine tushen maganar. Mutum ya zo ya dinga dukan kanshi saboda wata musiba ko ta rasuwa ko asara ko bala'i ya same shi. Ga sunnonin sun nuna mana in musiba ta same ka me ya kamata kai. Na farko kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka balla da akan musibar da ka afke ni da ita, sannan kuma ka mayar min da wata tafi gurbin ta alheri. In ɗa ne Allah zai iya baka wanda ya fi ko Allah ba zai iya bayarwa ba? Zai bayar, ya ma bayar da yawa. Nawa ne suka yi rasuwar ƴaƴansu suka yi ta kuka na bakin ciki, amma daga ƙarshe Allah ya mayar musu da wanda suka fi su, sun ma manta da wanda suka mutu. Nawa ne? Nawa ne arzikin su ya ƙare suka sharɓa hawaye ka shirɓan, daga ƙarshe Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wanda suka bari, wanda suka rasa. To sai ka saba Allah ne sannan Allah zai baka arziki? Dan haka annabi ya ce wanda ya damari kumatunsa baya tare da ni. Wa shaqqal juyuba, haka wanda ya yaga wuyan rigar shi ko yaga aljihun shi ko yaga rigar shi saboda kukan musiba. Wa da'awa bi da'awar jahiliya, ko kuma wanda yayi da'awar ta jahiliya, ma'ana yake yin abubuwa na jahiliya ko yake da'awa irin ta jahiliya ko yake kuka da ihu irin na jahiliya idan musiba ta afku. Abu na takwas, ta'assubanci da kabilanci na jahiliya jama'a. Duk wanda ya mutu akai to lalle makomarsa wuta ce. Kuma annabi ne ya faɗa a cikin sahihu Muslim daga Jundub dan Abdullahi al-Bajali, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. Jundub ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata man qutila tahta rayatin ammiya yaɗu asabiyya, duk mutumin da ya mutu akan ƙarƙashin tutar kabilanci ko ta'assubanci ko kuma tutar da ba tutar daga kalmar la ilaha illallah ba, tutar banza ta ɗaukaka wasu mutane da wasu ƙarti da wata ƙabila da wani ta'assubanci har aka kashe ka a nan, ko kuma yanzu yana taimakon wata ta'assubanci da ƙabilanci irin yadda yanzu suka taso da ƙungiyoyin Hausawa, ƙungiyoyin Fulani, wai su ba kare haƙƙin Allah da manzansa ne ya dame su ba, a'a kare haƙƙin Hausawa. To ni dai Bahaushe ne, bana ciki, ni Allah ne mai kare haƙƙina, ko ba haka ba ne jama'a? Allah ne mai kare haƙƙina, ba wani ƙato da zai kare min haƙƙi sai Allah. Ni ban yarda da kai ba, kar ka sake sani a cikin wannan ƙungiyar taka. Jama'a na ga takarda da take ɗauke da sunayen ƴan wannan ƙungiyar, billahi allazi la ilaha illa huwa, Mafi yawancinsu, in baka ce dukansu ba, arna ne, har da fastoci a ciki. Tana nan akan wayata, idan ka zarge ni da ƙarya, in mun tashi ka zo in nuna ma. To wani irin kabilanci na Hausawa ake so a kiyaye? Duk an cire musulmin ciki, an tara arna a ciki. Shi yasa waɗannan 'yan bandit ɗin mu muna tufka, su kuma suna warwarewa. Kullum muna magana a tsaya a yi sulhu da mutanen nan, a daina rura wutar kabilanci. Tana cikin abin da ta hana daƙilewar wannan bala'i da muke fama a yankunan arewacin Najeriya, amma wasu suna nan suna ta hura wutar wannan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kuma ya zo yana taimakon wata kabilanci, to fa qitlatun jahiliya, in an kashe shi kisa ne irin na jahiliya, ba kisa ne na musulunci ba. Allah ka tsare mu daga mutuwar da ba ta musulunci ba ya Allah. Jama'a, ya zamu shawo kan wannan mas'ala ta kabilanci tunda mun ji masifar da ke cikin ta cikin huɗuba guda huɗu? Don haka bai ishe ka ba sai ka je ka ji huɗuba farko da ta biyu da ta uku, ka tsallake ta satin da ta wuce, ka hada da ta yau. To sai ka hada ka fitar da menene fitinar. Abinda za mu tashi sati mai zuwa shine menene magunguna da Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka tanadar mana wanda zai iya cire mana ɗabi'ar kabilanci a cikin zukatanmu. Don ba wallahi ba za ka ankara ba, za ka ga kai ma fa kana da wata ɗabi'a ta kabilanci baka ankara ba. Ai na faɗa muku anan, duk mutumin da kullum zai duba ma'aikatarsa sai ya ga ni kan fulanin mutum nawa ne a ma'aikatan nan. Ba wai damuwarsa musulmi ƴan uwansa mutum nawa ne a ma'aikatan nan ba. Ku gaya masa ni na gaya masa yana da nau'in kabilanci a cikin zuciyar shi. Duk mutumin da zai duba ya ga an yi rabon kaza, Hausawa nawa suka samu, wannan Hausawa ne ba tunaninsa musulmi ƴan uwansa ko daga wannan yare ne suka samu wannan abin, shi wasu ba su samu ba, ba wannan ne tunaninsa ba. Ku gaya maku ni na gaya masa Annabi ya faɗa yana da nau'in kabilanci a cikin zuciyar shi. Sai ka cire ka yadda musulmi musulmi ne ko daga wannan yare ya fito. Kuma wannan shi zai sa duk inda ka gan shi baka tunanin daga wannan yare ne, zaka taimake shi in taimako yake nema, zaka ba shi shawara in shawara yake nema, zaka tsaya masa in tsayawa yake bukata. Duk abin da yake bukata na tallafi da agajin duniya da lahira, in kana da wannan tunanin na cewa musulmi ne kawai dan uwanka, ba ruwanka daga ina ya fito, zaka taimake shi. Amma daga lokacin da ka mayar da zuciyarka tana tallata wasu yaruka da wasu ƙabilu da wasu yankuna da wasu mutane daban, to wallahi ba wai maganar kabilanci ba, ina jiye maka wallahi zaka iya fita daga da'irar tauhidi, zaka iya fita daga da'irar akida, zaka iya fita daga da'irar la ilaha illallah. Allah ya tsare ni da ni da ku gabaki ɗaya, ya tsare mu da ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana musuluncin mu, ya tsare mana harsunan mu, ya tsare mana zukatan mu, ya tsare mana iyalan mu, ya sa albarka a cikin harkokin mu. Ya Allah, muna da iyalai, Allah ka sa wa iyalan mu albarka ya Allah. Ya Allah, muna da ƴaƴa, Allah ka saka musu albarka ya Allah. Ya Allah, muna da mata, Allah ka saka musu albarka. Muna da iyaye rayayyu, Allah ka saka musu albarka. Muna da matattu, Allah ka haɗa mu da su a aljanna. Muna da dattawan gari, Allah ka ƙara musu albarka. Muna da 'yan siyasa masu imani da addini da aƙida, Allah ka ƙara musu albarka cikin siyasarsu. Muna da waɗanda suke taimakon addinin nan naka ya Allah dare da rana a wannan masallaci da a wajen wannan masallaci, mun san sun taimaka ko ba mu san sun taimaka ba, ya Allah ka taimake su duniyarsu da lahirarsu. Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a arewacin Najeriya da kudancinta da gabashinta da kuma yammacinta gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa albarka a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Allah, duk wanda ke so he ya dakushe mu, ya dakushe addini, in mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa bane Allah ka dankwafe shi ya Allah. Allah ka hana shi sakat ya Allah. Allah kar ka bashi nasara ya Allah. Ya Allah, duk wanda yake so ya gan mu cikin fara'a da walwala da addini, Allah ka hada mu cikin wannan fara'a da walwala da addini. Wanda duk yake so ya gan mu mun shiga uku mun lalace, Allah in mai shiriwa ne Allah ka shirye shi, in ba mai shiriwa bane ka shigar da shi uku sau uku ya Allah, kafin mu ka shigar da mu guda ɗaya ya Allah. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah ka tashe mu a ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallama a aljanna, ka haɗa mu da manzon Allah da sahabbansa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a cikin jihar mu ta Gombe. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a jihar mu ta Gombe. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a gidajen mu. Muna roƙonka lafiya da zama lafiya a kasuwannin mu da guraren ibadar mu da guraren aikin mu da harkokin mu na nema ya Allah. Allah ka ƙara mana albarka. Wanda suke cikin talauci Allah ka cire su ya Allah. Wanda suke da wadata Allah ka riƙe musu wadatar ka ƙara musu ya Allah. Wanda bai da aikin yi Allah ka bashi. Wanda yake da shi Allah ka riƙa masa ya Allah. Ya Allah ka wadatar da mu da abin da ka ba mu na halal ya Allah. Allah kar ka kai zukatanmu zuwa ga abin da yake haramun ne ba namu ba ya Allah. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.